Sharuɗan yin layya ya zamanto ɗan adam ya yi layya da abin da ya mallaka, abin da ya mallaka, ba wai abu na wani ba. Saboda haka duk wanda ya je ya sata, ya ɗauko ragon wani ko ya ƙwato son wani, ya zo ya yanka ya ce ya yi layya, bai yi layya ba. Ko wanda ya je ya sato kuɗin al'umma, ya zo ya siyi dabbar layya da waɗannan kuɗi na sata, to bai yi layya ba, domin bai yi da abin da ya mallaka ba. Layya ana yin ta ne domin a samu kusanci da Ubangiji mai girma ɗaukaka. Kuma duk abin da Allah yake so a bauta masa da shi, yana so a bauta masa ne da tsarkakakken abu. Shi isa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Lallai Allah jalla wa'ala mai tsarki ne, kuma baya karɓar kowane aiki sai tsarkakakke. Haka kuma baya karɓar aiki daga wajen kowa sai wanda ya zamanto tsarkakakke mai kiyaye dokokin Allah. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Ku sani cewa lallai Ubangiji mai girma ɗaukaka yana karɓa ne daga wajen masu kiyaye dokokinsa. Wannan sai ya nuna cewa layya ba a takura kai domin a yi ta. Layya ba a takura kai domin a yi ta. Ana yin ta ne gwargwadon iko da dama, kamar yadda hadisin Turmizi Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa duk wanda yake da iko, yake da dama, yake da yalwar yin layya bai yi ba, to fala yaqribanna musallana, kada ya kusanci wurin sallar idinmu. Kaga sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya irbatin wannan magana tasa da kalmar si'a, ya ce wanda yake da iko da dama. Saboda haka in baka da iko da dama, ba buƙatar sai ka matsanta wa kanka, ba buƙatar sai ka takura wa kanka, ba buƙatar sai ka je ka ci bashi.
Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka TV.
TV3, tafarkin rayuwa.